Ma'aikatan lafiya asibitin gwamnati da ke yankin arewa maso yammacin Kamaru ba sa da kayayyakin kariya, saboda haka da yawa sun kamu da cutar coronavirus. Wannan lamari haka yake a sauran sassan Kamaru, inda ma'aikatan lafiya suka rasa rayukansu, a cewar wannan shugabar asibitin gwamnatin.
When we receive gloves from the government, masks from the government,
Lokacin da muka samu kayan kariya daga gwamnati da abin rufe fuska, mun yi yunkurin rarrabawa. Mun raba na tsawon makonni 3, amma mun ba su ƙwarin gwiwar yin aiki da nasu, saboda guda biyu ba za su isa ba. Muna sane da hakan.
Other masks because two is not enough, as all of us we know.
Kayan kariya daga cutar COVID-19 akwai na rarrabawa a makarantu, ƙarin kuɗi daga hukumar IMF. Amma wannan makaranta da ke birnin Yawunde, fadar gwamnatin Kamaru, babu wani abin kirki da ta samu, a cewar mai kula da makarantar.
Oui, le sentiment après avoir écouté les sommes faramineuses qui ont été.
Tunanina bayan jin irin taɓargaza a Kamaru na maƙudan kuɗi, na ce ko akwai wani abin da ban gane ba ne.
Et voir ce que nous avons reçu, ben, on s'est dit il y a quelque chose qui ne tourne pas rond. Il y a quelque chose qui ne tourne pas rond.
Sakamakon annobar, kamar ta karɓi kimanin dala miliyan 382 na bashin gaggawa daga asusun IMF. Ƙasa da miliyan 50 aka san inda aka kashe, abin da ke nuna an karkata kuɗaɗen, a cewar 'yan adawa.
This is their modus operandi. This is the way that they function. This is what they have been doing.
Wannan haka suka saba, haka suke yi, haka suke yi wa Kamaru shekara da shekaru. A kowane mataki haka gwamnati ta saba, suna da lasisin sace kuɗin gwamnati.
Permission. It has given license to its members to steal from the state.
Andre Luta Meka ke magana da yawun jam'iyya mai mulki inda ministocin da ake tuhuma suka fito, ya ce rasa kuɗin mai yiwuwa matsala ce ta lissafi.
Dans la gestion, il y a toujours des erreurs et c'est pour ça qu'il est important.
Lokacin da ake harkokin kuɗi akwai yiwuwar samun matsalar lissafi, shi yasa yake da mahimmanci a bambanta tsakanin matsalar lissafi da karkata dukiya. Idan mutum yana da iko da kuɗi, akwai yiwuwar matsala. Wannan matsala ce da za ta bayyana kanta.
C'est le problème qui peut se poser.
Koma menene ya faru, ana ci gaba da kira ga shugaba Paul Biya ya bayyana bincike ga 'yan Kamaru kan abin da ya faru da kuɗin yaƙi da cutar coronavirus.